Wasu masoya, wasu masu suka, wasu malamai, ana ta magana akan kafet da yake gidan sarki. Kafet nan an rubuta Mai Martaba Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, Sarkin Kano. Na ga mutane suna magana, wasu suna cewa ai an sa sunan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ana takawa. To na farko dai abu ne mai kyau idan mutane suna ganin abu na kuskure ko na gyara ko daga wajen wane ne, su haskaka masa, su bayyana da shi. Kuma da haka ake yin ilimi. Amma kuma yana da kyau su ma waɗanda suka yi suka, idan da akwai bayani ko da akwai hujja, a gabatar musu su da ita. Idan sun fahimta sun gamsu, falillahi alhamdu. Idan suna da wata hujjar da ta fi taka, su dawo maka da ita. Saboda haka ina roƙon waɗanda suka yi ta magana, da malamai da wanda ba malamai ba a cikin wannan harkar, su bani dama minti 1 ne bayanin inda nake ganin suna kuskure a cikin wannan magana ta su. Asalin magana, in an koma kamar da wani malami yake cewa, ya yi min ishara zuwa Muktasar a cikin babin ridda, inda mai Muktasar yake kawo abubuwan da suke sa musulmi ya yi ridda. A ciki ya yi zancen yin wani abu wanda yake madmuminsa kafirci ne, ya ce ka ilqa'i mushafin bi qadarin, kamar ɗaukan Alƙur'ani a jefa shi a cikin ƙazanta ko a cikin najasa. So da kuma ya gaba ya gaba sai ya ce ko jefa sunan Allah a ciki. Mai Jawahir Iklil da mai Sharhu Dardir duka sun yi magana cewa yadda aka ce sunan Allah ɗin nan, ya ce haka ma sunayen annabawa. Wato nan yake cewa mai Sharhu Dardir yake cewa, mai Jawahir Iklil ya kawo maganar yake cewa wato jefa Alƙur'ani ko jefa sunan Allah ko jefa hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin kazanta, ce duka ridda ne. To, saboda haka ina ganin da wannan suka dogara cewa an sa Muhammad a cikin sunana, saka taka shi wulaƙanta sunan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine fahimta ta, ga hujja ta na bayar, magana tana cikin Muktasar, kuma a duba Hashiyatul Dasuki akan Dardir, a duba Hashiyatul Sawi akan Sharh Sagir, za a ga abin da ake nufi da sunan annabi shine in aka karrana shi ko aka ayyana shi, aka tabbatar cewa annabin ake nufi da wannan, ba wai kawai mutlaqan ba. Amma idan akwai wanda yake da wata hujja wacce ba wannan ba, a shirye muke mu karɓe ta, mu saurare shi. Wannan ita ce fahimtar mu. Allah ya fahimtar da mu gabaki ɗaya kuma ya gane da mu gabaki ɗaya. Kamar yadda nace, ba na son ɗaukar lokaci na ba da amsa akan waɗannan abubuwan, amma abin da ya bani mamaki, magana ta yawa, sun ji har da wasu daga cikin malamai sun kira suna cewa mutane suna magana akai sun damu. Nace amma akar makalla ake kasan wani abu ba haka yake ba. Kuma idan aka ce shikenan dan mutane na magana a social media za a ci bin abin da suka faɗa, ba mutane adalci ba. Sai a ce mutane su koma makaranta. Yanzu wani wata wannan abun bai gani ba, wata ya karanta Jawahir Iklili ko Sharhu Dardir, bai ga kuma bayanin da Dasuki ba ko bayanin da Sawi ba na me ake nufi da sunan annabawa. Kaga wannan ya zama dama da kowa zai koma makaranta ya ƙara karanta wani abu. Mu ma wata za mu iya komawa idan an ba mu wata hujja mu karanta wani abin da ba mu sani ba. Allah ya fahimtar da mu. To.